Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna jaddada murna da tagomashi ga 'yan uwa musulmi kasantuwan samun kanmu a cikin wata na Ramadana mai alfarma. Sannan muna miƙa ta'aziyyarmu ga al'ummar musulmi baki ɗaya, tun daga kan manzo sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya na rashin wannan shakhsiya, wannan babban shakhsiya da muka yi a duniyar musulunci, wato mahaifi ga Imam Ali alaihi salam, Abu Talib kenan, wanda yake a kan shi ne za mu ɗan yi magana kaɗan dangane da shi Abu Talib. Ya misali, wane ne Abu Talib? Sannan kuma ya kasance, menene matsayin shi a musulunci har ya zuwa ƙarshen rayuwar shi, wafatinsa kenan, wanda yake yayi wafati ne a cikin wannan wata na Ramadana. Yayi wafati 7 ga watan Ramadan bayan aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 10. To, Abu Talib alaihi salam, idan muka duba magana akan Abu Talib dangane da, wato a taƙaice, mazhabobi da duniyar musulunci, Shi'a da Sunna, an samu saɓani akan magana akan Abu Talib, ta yadda yan uwanmu majority, mafi yawancin su Ahlus Sunna, sun tafi akan cewa shi Abu Talib wato ya yi rayuwa ba mumini ba, wa iyazu billah, kuma ya mutu yana kafiri, kamar yadda suka tafi akai suka bari. Sabanin kuma mazhabi namu Ahlul Bait alaihi salam, cewa mu mun yi imani Abu Talib alaihi salam ya rayu yana mumini, sannan kuma ya mutu yana, wato yayi wafati kenan, yana a matsayin mumini. Dukkanin su kowanne mu muna da dalilai, suna da su ma kila dalili da suke faɗi, wanda yake dalilin nan ba wai dalili bane wanda za a ce yana da ƙarfi, illa kawai maganar su karke yana komawa ne ga kiyayya ga shi ɗan shi, kiyayya ga ɗan shi, wato ɗan Abu Talib, Imam Ali alaihi salam. Wannan kuma ba wai wani abu ne wanda yake na mamaki in muka duba hatta shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iyayensa ma sun ce iyayensa ma wato sun mutu ba mu'mine ba kuma suna wuta. Mun yi imani cewa Abu Talib wato tun yana raye, tun mahaifinsa yana raye, mahaifinsa shine Abdulmuttalib. Shi Abdulmuttalib kuma ya kasance akan addinin kakansa ne, Annabi Ibrahim alayhi salam. To haka shi ma Abu Talib yana kan addinin kakansa ne, Annabi Ibrahim alayhi salam. Abdulmuttalib ya kasance yana tarbiyyantar da yaran shi baki ɗaya akan wannan addini, har ya kasance lokacin da yake kan, wato lokacin da yake kwanciya na ƙarshen rayuwar shi zai yi wafati kenan, ya yi masu yaran nashi nasiha, wasiya, inda yake ce musu: "Anna min sulbi lanabiyan, faman adrakahu falyu'min bihi", cewa a cikin tsatsona akwai annabi, wanda ya riski wannan annabin ya yi imani da shi. Wato Abdulmuttalib ya yi imani cewa a cikin sulbin shi, a cikin tsatson shi akwai annabi, saboda wato abin da za mu fahimta a nan shine su sun san cewa akwai annabi a cikin tsatsansu kuma sun yi imani da shi tun kafin Allah subhanahu wata'ala ya aiko wannan annabi. Bayan ya yi ma yaran nashi wannan wasiyan majmu'atan wa kenan ga baki ɗayansu, sannan sai ya ka koma zuwa ga ɗansa Abu Talib, sai ya yi masa magana a kunne inda yake cewa, wato lokacin da yake shi dama Abdul Muttalib ya rayu da annabi lokacin annabi yana yaro, shi kuma ya bar duniya, sai ya bar ɗawainiyan, wato ɗawainiyan annabi sallallahu alaihi wa alihi a hannun Abu Talib. Sai yake ce ma Abu Talib wato cewa lallai a dangane da Annabi Muhammad akwai wani al'amari mai girma. Sai yake ce da shi: "Fansurhu biyadika wa lisanika", ka taimake shi da harshenka da kuma hannunka. Wato a wannan za mu fahimta cewa Abdulmuttalib da ɗansa Abu Talib Sun kasance suna kan addinin Annabi Ibrahim, kuma sun yi imani da Annabi tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi. Wannan kuma ya kasance haka shi Abdulmuttalib, Abu Talib afwan, tun wato a suluki na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa tarbiyyansa da abubuwa na ban mamaki da yake gani, ya fahimci cewa wane ne Annabi. Bayan wasiyan da mahaifinsa ya masa haka kuma har ya kai lokacin da tarihi ya bayyana wannan musallam, kowa ya sani, lokacin da ya ga tafi zuwa Sham, ya ga tafi tijara zuwa Sham, lokacin da ya ga tafi da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har ɗaya daga cikin malaman Nasara, rahib Nasrani, lokacin Annabi yana da shekara 9, lokacin da ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya ga wasu alamomi a gare shi, wato alamomin nan da suke bayyana cewa lallai shine annabin da Allah subhanahu wataala zai aiko na ƙarshen zamani. Yake ma Abu Talib maganan cewa lallai ya maida Annabi, saboda idan har wasu daga cikin makiya suka ga Annabi a matsayin shi da waɗannan siffofin, lallai za su iya kashe shi. To wannan shine misali imanin mu kenan, mu kenan imanin mu Shi'a, imanin Shi'a kenan, cewa lallai Abu Talib alayhi salam ya kasance mumini kuma ya yi wafati yana mumini, sabanin abin da yan uwan Ahlus Sunna suke faɗi. Idan muka duba, akwai aya da Allah subhanahu wataala yake faɗi cewa walladina awaw wa nasaru. Allah madaukakin sarki ya ce lallai waɗanda suka ba wa Annabi guri, wato waɗanda suka ba wa, suka tarbe shi, suka riƙe shi, wa nasaru, kuma suka taimake shi, ula'ika humul mu'minuna haqqan. Allah ya ce waɗannan su ne muminai na haƙiƙa, na gaskiya kenan. In muka duba rayuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam gabaki ɗayanta, wato mafi wanda yaka taimaki Annabi a rayuwa, yaka bashi kariya, Abu Talib ne alaihi salam. Har ya kai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin maganganu da yawa akan shi na jinjina masa akan abubuwan da ya kai masa. Abu Talib ya kasance yana fifita Annabi akan sauran 'ya'yansa saboda abubuwan da yaka gani dangane da Annabi. Ya zo a tarihi da yawa cewa hatta abinci ma Abu Talib ba zai ci ba har sai ya tabbatar manzo sallallahu alaihi wa alihi yana gurin. Abu Talib ya kasance wato yana kiyaye Annabi a dukkanin al'amura, baccin shi da rayuwan shi da dukkanin sauran al'amuran da Annabi yake a rayuwa. Wannan kenan. Amma yawa muka ce kuma sabanin su yan uwan mu Ahlus Sunna, inda suka tafi akan cewa wa iyazu billah Abu Talib ya yi rayuwa yana kafiri kuma ya mutu bai imani ba. Subhanallah. Da kafa dalili akan wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma kana lin nabi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wannan aya Allah madaukakin sarki yana cewa bai kasancewa ga Annabi da kuma waɗanda suka yi imani, wato bai kasancewa a gare su su nema ma mushrikai gafara, ko da ko waɗannan mushrikan sun kasance ma'abu, wato ko da sun kasance makusantansu, bayan ya bayyana a gare su cewa su waɗannan makusantan nasu ashabul jahim, wato ƴan wuta ne. Idan har ya bayyana a gare su, bai kasancewa ga Annabi da kuma mu'minai su nema musu gafara. To Sa'id bin al-Musayyib ya faɗa a sha'anin nuzul na wannan aya cewa a manzo sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da Abu Talib baya da lafiya, ya je wajen shi. Bayan ya je wajen Annabi, sai yake ce da shi "Qul la ilaha illallah", wato ka ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka ce ni manzon Allah ne. Wato wai Abu Talib bai faɗi hakan ba har ya mutu. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sai yake cewa la astaghfiranna laka, zan nema maka gafara. To shine sai wannan ayan ta kasako. Wa iyaz billah, wannan aya lallai ba wai ba haka hakikanin ta yake ba. Dalili kuwa shine cewa shi Sa'id da yaka faɗi a sha'anin nuzul cewa ta sauka ne kan Abu Talib, shi kadai ne yaka nakalto wannan magana a matsayin sababin saukan wannan ayan, shi kadai ne. Sa'an nan kuma shi Sa'id yana daga cikin waɗanda ake nasabta su da ƙiyayya, ainihin ƙiyayya ga Imam Ali alaihi salam. To shi yasa dama magana na farko inda muka ce da yawan Yan uwan Ahlus Sunna da suke tafiya akan cewa Abu Talib ya mutu, wato ya mutu yana mushriki, kiyayya ne ga ɗansa Imam Ali alayhi salam. To, Ubangiji Allah ya datar da mu da su ga baki ɗaya, Allah ya sa su fahimci wane ne hakikanin Abi Talib. Sannan kuma muna jajantawa ga wafatin shi da shahadan shi. Ubangiji Allah ya girmama ladan shi, Allah ya ƙara ninka masa rahama, Allah ya ƙara ninka masa rahama a cikin aljannarsa. Imam Abu Talib alayhi salam ya yi wafati ne shekara ta 3 kafin hijira, wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi bai ma yi hijira ba har sai da ya zama na cewa babu Abu Talib a duniya, babu mai taimako, babu mai kare shi daga sharrin mushrikai. Shekara ta 3 kafin hijira, shekara ta 10 kuma bayan an aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam, a wata ruwayan cewa 7 ga watan Ramadan. Lokacin da Abu Talib alaihi salam ya kai wafati, Imam Ali alaihi salam ya sanar da Annabi cewa Abu Talib ya yi wafati. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi ya yi kuka sosai, yake ce da shi, ka yi masa wanka, ka yi masa tanidi, ka yi masa dukkanin abin da ake yi ma musulmi idan ya mutu. Idan kuma ka yi masa, ka sanar da ni. Bayan ya yi masa, manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo inda yake kwance, ya yi kuka sosai. Akwai maganan da manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa, ya amma wasalta rahiman wa juzita khairan, ya am falaqad rabbaita wa kaffalta saghiran wa nasarta wa azalta kabiran. Manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa, ya dan uwan mahaifina, hakika ka sadar da zumunta, wato ka sadar da zumuntanka, kuma Allah ya yi maka sakayya da mafi alkhairi. Ya ce, ya dan uwan mahaifina, ka tarbiyyantar da ni kuma ka ɗauki ɗawainiya ta tun ina ƙarami, sannan ka taimake ni, ka ƙarfafe ni, ka bani mafaka bayan na girma. To, da wannan za mu fahimci matsayin Abu Talib alayhi salam. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga Maula Sahib al-Asr wa Zaman da dukkanin a'imma alaihi salam. Sannan muna miƙa ta'aziyya ga Sayyid, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma musulmi baki ɗaya na rashin babban mutum wanda yake, wato ba zai yiwu ka iya bayanin wane ne hakikanin shi a duniyar musulunci ba. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.